Dole ne in ci gaba da ƙalubalantar tafiyar gwamnatin jihar Zamfara. Saboda duk rawar da ɗan siyasa ke taka ma masoyi, ni Sarkin Yaƙi na taka. Kuma duk soyayyar da ake gwada ma mutum, ni Sarkin Yaƙi na gwadi. Tarihin gwamnatin jihar Zamfara, ba a taɓa gwamnan da ya samu masoyi daga wata jiha takanan ta Kano ya zo ya ba da rai ne da dukiya ta don kare mutunci ne da muradi ne ba irin Dauda Lawal Dare.
Dama duk kayi waɗannan abubuwan ne, watakila wasu za su ce kayi waɗannan abubuwan ne saboda dai al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙin rayuwa. Amma kai kuma ka zo kamar wasu za su ce me ya sanya kake gori in dai haka ne?
A saboda ni ma don in samu sauƙin rayuwa na bishi. Ai ba na bi shi don kowa ya samu sauƙin rayuwa ni in haɗa cikin bala'i ba. Sunana Mustapha Umar Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya. Abin da muke so a siyasance, jam'iyyar mu ta PDP ta ƙara samun kwarjini, ta ƙara samun al'umma. A duk inda muka ga akwai akasi, dole mu hito mu yi magana domin nasara muke so ba faɗuwa ba. Kullum ina kuka ne akan
Yanzu ina kuka ga akasin kuke so a gyara?
Wato inda akasi yake, kullum ina magana akan jihar Zamfara. Babban matsalar da muka samu jihar Zamfara, mun zo da ƙazahi da cin mutunci, babu wanda ba mu wa Matawalle ba. Allah ya ba mu sa'a mu haka da shi zaɓe. Maimakon mu haƙura, Allah ya ba mu mulki, mu fuskanci al'ummar da suka wahala kanmu don mu taimake su, mu ƙara jawo 'yan adawa su bi mu. Sai kuma muka sake ɗauka hasada muka sa mu zuciyarmu. Bayan mun kada shi zaɓe, ana rantsar da mu, muka tafi aka fashe mai gida.
Najeriya nan akwai gwamnonin jam'iyyar PDP da dama wadda kai kake ikirarin cewa kana cikin jam'iyyar, amma me ya sanya duk lokacin da ka tashi magana, magana jihar Zamfara kaɗai kake yi, baka yin magana sauran gwamnonin PDP?
A to sauran gwamnonin PDP kaf ɗinsu babu wanda na wahala kai nai, kuma babu wanda na ba da raina kai nai, babu wanda na gwada mu soyayya dukkansu wanda ya kai Dauda Lawal Dare, wanda na ba da raina, na ba da dukiyata, na ba da lokacina, babu wulakanci da cin mutuncin da ban gani ba akan taka rawar da ne tashi. To idan ko an waye gari Allah ya bashi mulki, ni ba a saka mini ba, kuma ana mini bita da kulle, dole ne in ci gaba da ƙalubalantar tafiyar gwamnatin jihar Zamfara. Saboda duk rawar da ɗan siyasa ke taka ma masoyi, ni Sarkin Yaƙi na taka. Kuma duk soyayyar da ake gwada ma mutum, ni Sarkin Yaƙi na gwadi. Tarihin gwamnatin jihar Zamfara, ba a taɓa gwamnan da ya samu masoyi daga wata jiha takanan ta Kano ya zo ya ba da rai ne da dukiya ta don kare mutunci ne da muradi ne ba irin Dauda Lawal Dare.
Dama duk kayi waɗannan abubuwan ne, watakila wasu za su ce kayi waɗannan abubuwan ne saboda dai al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙin rayuwa. Amma kai kuma ka zo kamar wasu za su ce me ya sanya kake gori in dai haka ne?
A saboda ni ma don in samu sauƙin rayuwa na bishi. Ai ba na bi shi don kowa ya samu sauƙin rayuwa ni in haɗa cikin bala'i ba. A to don na taimaka ya ci zaɓe, ni ma haɗa cikin bala'i, to me amfanin taimakon? Ai ni na bi shi don ni ma ya taimake ni kamar yadda na taka rawa, na sai da raina, na ba dukiyata, har na sai da motata ta ƙare ga tallan gwamnan jihar Zamfara. Ba wanda ya ban ko keke jihar Zamfara. To babu dalilin ko da zan zo in ci gaba da bin mutumin da bai san mutuncin masoyin shi ba, bai kyautata mu masoyin shi. An ɗauka 'yan bani na iya, an kawo 'yan baranda siyasa, abin da aikin su hwada maula, ba mu hwada. Don mu da kuɗin mu muka zo muka bi Dauda, da kuɗin mu muka zo muka yi soyayya ga Dauda. Don kuka ba a saka min ba, babu dalilin da zan yi biyayya, babu dalilin da zan yi da'a. Don kuka dole in haɗu rashin adalcin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi mini.
To amma Sarkin Yaƙi, yanzu misali duk lokacin da za a yi hira da kai a kafafen yaɗa labarai kana yawan magana wannan mota ɗin. Yanzu watakila idan wani jami'in gwamnatin jihar Zamfara ya ce Sarkin Yaƙi zo ga mota dai a daina wannan magana, shikenan yanzu an kashe maka baki.
Wani jami'in gwamnati ne a jihar Zamfara? Waye jami'in gwamnati a jihar Zamfara wanda ke iya ba da kyautar mota? Waɗanda ko su yunwa gare su ba su ƙoshi ba, ko su cikin bala'i suke ba su ƙoshi ba. Sannan dukkan su wake hawa motar da Sarki Yaƙi ke hawa? Dukkan su ba mai motar da Sarki Yaƙi ke da ita. Har gobe har jibi motar da Sarki Yaƙi ke hawa ba su hawanta. Motar da Sarki Yaƙi ke tunƙaho da ita ba su da ita. Sannan billahi allazi la ilaha illa duk jami'in gwamnatin jihar Zamfara bai iya sai ma Sarki Yaƙi mota. Ai mai zuciya ake wa buki, ai baka wa mara zuciya buki. Domin da suna da zuciya kamin ma in hito ina kuka, soyayyar da na gwada mu gwamnati sun san da ita, sun gane ta, na taka rawa. Kwamishinoni da dama suna cewa Allah ya saka maka da alheri Sarkin Yaƙi. To yau an waye gari su ba su taimakan ba, gwamna bai taimakan ba, wani mai mukami bai taimakan ba. Don na hito na yi ƙara na ce yihu, Yunwa za ta kashe ni, wani ya koma gehe ya zage ni, yayi kaɗan wallahi. Ko ba ni ba, zan iya kawo ma mutum 20 kowace local government 14 waɗanda suka bauta a PDP, kuma wallahi ba a saka musu ba. Na ce maka, wato babban abin da ya kawo gwamnatin jihar Zamfara, abin da na gama karatu, kawai hasadar Bello Matawalle ce, baƙin cikin Bello Matawalle ne. Ba don al'umma aka zo ba, don a yaƙi Bello Matawalle, a ci mutunci ne. Kuma Allah ya wanke Bello Matawalle, Allah ya ɗaukaka Bello Matawalle, Allah ya yi mai sutura, ya yi mai gata. Don billahi lazi da Allah bai ruwa Bello Matawalle asiri ba, ina tabbatar maka da yanzu Bello Matawalle na gidan yari. Amma sai Allah ya gwada mana shi ke bada mulki, ya bamu mu tayi mai mulkin da ya bamu. In muka yi hasada sai ya ɗaukaka shi. Da muka yi hasada ya ɗaukaka Bello Matawalle. Ba mu daina wannan hasada ba, muna haɗin gajeren wando gare, ɗan guntun minista ne, ɗan gajeren minista. Kaga shi Allah babu ruwa ne, ba a yi mai dole, ba a cewa ya dole. Tun da ya bashi minista, kuma ministan nan duk duniya Bello Matawalle na shiga a matsayin ministan tsaro. Ya kamata mu cire ƙiyayya Bello Matawalle, mu kalli al'ummar da suka zaɓe mu, mu kalli mutanen da a cikin bala'i. Yanzu ni bari in baka wani tarihi kaɗan. Akwai al'ummar Ƙauren Namoda waɗanda su suka sai da rai suka zaɓi mai girma gwamna, amma 'yan bindiga sun hana musu kwana gidajensu yau shekara 2. Billahi lazi la ilaha illa da suka yi zanga-zanga suka je gwamnan hawa su kai kuka, kashi aka ba su, aka ba su ɗan bura uban kashi, aka fashe musu kai, aka karya wasu. 'Yan APC suka ɗauke su aka kai su asibiti. Billahi lazi la ilaha illa har bisa ga yanzu gwamnatin jihar Zamfara ta kasa mai da su gidajensu. Akwai ɗan majalisa Zannan Bungudu wanda ya ce idan aka mai da su gidajensu ya yi musu alƙawari zai ba su buhun siminti 600, zai ba su tirela kwano bandur 100, zai ba su miliyan 10. Da gwamnatin mu ta ji haka ta ƙi maida su gidajensu. Don mi? Don ka a taimaki wa'ancan mutane. Ka ji bala'i, baka taimakon masoyanka kuma baka bari a taimaki masoyanka. Wace kallar siyasa ce ake kuma a ce mu zo mu yi da'a? Ba mu yin da'a.
To amma sarkin yaƙi, me zai sanya ka zaɓi jin daɗin ka kai kaɗai a maimakon jin daɗin al'ummar jihar Zamfara, wanda wasu daga cikinsu suke ta murna da samun wannan gwamnati ta Dauda Lawan?
Su waye ke murna? Su waye? Ai ban ga masu murna. Talaka ne bai murna, ƙarya ce. Masu murna 'yan kabal, masu murna waɗanda aka jawo suna cin kuɗin al'ummar jihar Zamfara. Amma dai talakan jihar Zamfara ne ke wayar talakawa. Local government 14, ward 147. Billahi allazi la ilaha illa hu, babu inda sarkin yaƙi bai maganar talakawa. Talakawan da suka PDP suna cewa wallahi sai sun rama. A wai jani kana ina don Najeriya ka je inda aka riƙe albashin 'yan majalisa tara shekara 1 da wata 11, aka dakatar da su, aka hana musu haƙƙin su, in ba jihar Zamfara ba? Wa'annan da suka zaɓa 'yan majalisai ba su da wakilai, wallahi tallahi sun ce sai sun rama. Kana tunanin gobe su zaɓi PDP don suna mahaukata, nonon mahaukata suka sha? Na rantsi da Allah 'yan APC za su zaɓa, kuma ni ina goyon bayan su, kuma ina tare da su miliyan bisa miliyan, domin wannan gwamnati ta taho kawai don neman kuɗi da ita da masoyanta da ita da 'yan kabal ɗinta.
DW Hausa, Hausa, Hausa.